Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan wani website ne gashi nan kamar yadda kuke gani. JS Lifestyle. Kamar yadda kuke gani, sabon website ne, an ƙirƙire shi a cikin April ɗin nan na shekarar nan da muke ciki. Kuma sannan zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Sannan wannan website yanzu ana yin registration ne kyauta ba tare da ko ƙwandala ba. Wanda a nan gaba bayan sun yi programming, bayan sun yi launching nashi, za su iya, zai yiwu ya kasance mutum dole sai ya biya wasu adadin kuɗi wanda ya kai $50 kafin ya iya investing a wannan kamfani. Yanzu dai free ne, da ka buɗe, kana buɗewa za su baka $50. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke iya gani nan, gashi ina da $130. Wannan a nan ne za ka ga gift ɗin nan, a nan za ka ga kuɗin da suka baka farkon buɗewa kenan, za ka ga an sa $50. Shi kuma wannan sauran shine na mutanen da na sanya su ta hanyar link ɗina. Shine ya zama na samu kimanin $70. $80 gashi. Mutum takwas ne suka buɗe. To wannan website ɗin sabo ne kamar yadda na faɗa muku, amma ana da tunanin cewa za a iya samun alkhairi ta hanyar shi. Saboda haka idan mutum yana da sha'awar buɗewa, sai ya yi amfani da ita wannan dama ɗin mutum ya buɗe. Saboda duk abin da aka ce za a samu alkhairi, musamman wasu za su ce saboda kyauta ne suna ganin ko ba lallai ba. To amma dai mutum gara ya buɗe ɗin. Idan ya buɗe ko da ba a samu ba, ba asara yayi ba. Idan kuma ya ƙi buɗewa sai ya zo ya ga mutane sun samu, sai ya ta hasara, ya ta da ya sani cewa ya buɗe da sauransu. To saboda haka ba kuma wahalar buɗewa ne da shi ba. Kamar yadda za ku iya gani, idan yanzu idan muka zo nan, a yanzu ni nan zan yi log out domin na nuna muku yadda ake yin registration a wannan website. Wannan website ɗin an ce a nan gaba in suka yi launching ɗin shi za su riƙa sa wasu talla ne za su riƙa sanyawa. Mutane za su riƙa advertising na shi abubuwa na wannan kamfani. Duk kuma abin da in aka yi ga abu aka siya ta hanyar mutum zai zama yana da kaso wanda za su ba shi na ladan wannan aiki da ya yi. To idan mutum ya zo zai buɗe wannan, mutum zai shiga wajen join now ɗin nan, join. To kamar yadda mutum zai iya gani. Amma a nan gurin za ka ga sunan wanda username ɗin wanda shi ne ya turo maka da link kenan. Yanzu misali haka za ka gani. To shi nan ba a buƙatar ka cike shi, dama ba naka ba ne ba. Na shi wanda ya turo maka ne da link ɗin. Nan za ka zo ka sanya full name. Misali full name. Aha. Sai mutum ya zo ya zaɓi username ɗin da yake so ya yi amfani da shi. Misali really. Idan mutum ya sa Ya ga an ce username ɗin ba zai ba, ma'ana akwai wani wanda yake da irin shi. Sai ka zo ka ɗan ƙara wata number, ko da number ɗaya ne ko biyu, ko ka canza sunan. Misali mu sa 12 to amma ba a buƙatar space. Sai ka zo ka sa email. In ka sa email sai ka yi confirmation na email. Sannan ka zaɓi ƙasa. Ka zaɓi ƙasar da kake, ka yi selecting nata. Misali mu sa Egypt. Mutum zai sa number waya. Mutum ya sa number wayan shi, sai ya zo ya sa date of birth. Sannan ya zaɓi password. Amma shi wajen sanya password ɗin nan ana so ya kasance akwai babban baƙi, akwai alphabet a ciki. Sannan shi kuma wajen date of birth ɗin nan ana so ya kasance kamar hakan nan. 90 ya kasance kada mutum ya sa kawai 1, 1 ga watan 1. Ana buƙatar mutum ya sa zero kafin one ɗin idan misali haka ne date of birth ɗin nashi. Ana buƙatar a yi haka. Shi ma yana ƙin buɗuwa idan ba a yi hakan ba. Da mutum sai ya zo ya yi accept na shi wannan ƙa'idojin nasu da suka yi, sai mutum ya sign up. Da ka yi sign up shi kenan ka buɗe account a wannan website ɗin. Kana shiga kuma za ka ga cewa sun baka $50. Sannan duk wanda ka tura wa link ɗinka ya buɗe da shi, shi ma kana da dala, insha Allah kana da dala 10 10 kowanne. Sannan shi wannan kuɗin da za ka samu ɗin nan na dala 10 nan da za su riƙa baka idan ka sa, da zarar sun yi launching ɗin shi to za su ba mutum dama sai ya cire wannan kuɗin nashi. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan website da za mu iya kawo muku a yanzu. Insha Allah za mu kawo muku wani bidiyon wanda zai.